Tafaddal. Yau duk cikin duniya an tabbatar, duka muna faɗa da su ga challenges, a nuna mana guri ɗaya wanda wani musulmi ba ɗan aƙidan Wahabiya ba yake zuwa ya kashe mutane, ya kashe yan uwansu, kashe yan uwansa musulmai, wanda ba ɗan aƙidan Wahabiya ba. A nuna mana wani wanda ɗan ɗariƙa ne ko ɗan mene ya je ɗauki bom ko ya ɗauki wani wuƙa ya je kashe wasu. Duk su suke yi, su suke abunsu, su suke abunsu. Allahumma yanda wani yake faɗa ne je yake faɗa, kana nufin duk wahabiya? Ba za a ce duka ba, saboda ba a rasa mutanen da kila su suna bin aƙidan ba su fahimci me hakikanin aƙidan ba, ba za a ce duka ba. Amma dai in ka samu masu yi kuma duk masu yi din wahabiyawa ne. Dukkan terrorist wahabiyawa ne, amma ba dukkan ba wahabiya ba ne, kuma za a iya samun ɗaiɗaiku a cikinsu wanda ba terrorist ba, amma duk terrorist kuma su ne. Ba wani wanda ba wahabiya ba da sunan addini, da sunan addini. To haula'i hum alladhina yuriduna qatlana, waɗanda suke son su kashe mu dan kuma sun zo sun ɗaga suna kafirta mu, suna mushrikantar da mu. Wannan abu ne mai sauƙi. To amma dai ala ayyi halin jama'a ya kamata ku gane, ya kamata ku gane in dai da gaske ne. In dawo kan maganar da nake yi, in bar wannan kadiyan na tsallaka wani waje, in dawo kan kadiyan malam. In dai da gaske ne, in dai da gaske ne kana cewa ba za a yi salatul fati ba, a yi salatin da annabi ya koyar, to kai me sa ka yi wannan salatin? Shine kawai tambaya. Ga hotonka, ga komai naka mun sa, kai me sa ka yi wannan salatin? Me sa ka yi? Me sa ka yi? Da haka Allah ya taimake mu. Wannan bayani ne a taƙaice. In kun ga dama ku gane, in kun ga dama kar ku gane. Eh, in kun ga dama ku gane, in kun ga dama kar ku gane, wannan ya rage muku. Amma dai a fahimci ƙaryan malaman ku. Da haka Allah ya taimake mu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.
Shikenan idan mutum ya fito siyasa sai a ta nemo kazantarsa cikin ɗan uwanmu fa. Kiristoci suna ta mana bala'i, mu muka taimake su. Aka ce mana mu zo mu yi gwamnatin da sunan musulunci, muka zo muka yi. Kiristoci suka fi mu cin moriyar gwamnatin, kuma sun shirya su za su sake samu, kuma mu ɗin ne dai za mu taimake su, saboda ba mu da wayo, ba mu da kishi. Duk inda aka cire musulmi to kirista za a sa, saboda sun yi planning, sun miƙa tsari. Ku je ku duba duk manyan kujeru, in an cire kafiri za a sa. An cire Ganduje, wa aka sa? An cire Badaru, wa aka sa? Sai in jera maka mutum barkatai, duk ba mu ba ne. Yanzu an zo an sa mana shugaban kula da harkar zaɓe INEC, maƙiyin addini, maƙiyin zaman lafiyar Najeriya, wanda ya rubuta takarda ta goyon bayan cewa musulmi suna kashe kiristoci a Najeriya, shafi wajen 80. Shine fa dalilin kawo mana hari da aka yi a jihar Sokoto, Amerika ta kawo mana hari. Shine fa dalilin gayyato Amerika ƙasar nan. Yanzu mu a matsayin mu musulmi yan arewa, duk mu yan ta'adda aka ɗauke mu. Wannan wanda ya wannan abun fa yana cikin gwamnatin, yana mulki. Karabkacab shari'a commission ta musulmi, malamai duk sun haɗu sun ce ba su yadda ba sai an cire wannan. Ai an cire wancan an sa wani, mun yi magana. An cire wancan an sa wani, mun yi magana. An cire musulmi a can an sa wannan, an cire wannan. Me yasa muke wannan? Saboda mai goyon bayan faɗa ne a Najeriya, ba zai mana adalci ba. Amma yadda ka san an yi rubutu a dusa, in ba sa'a kai ba sai an samu bara gurbi a cikinmu da za a saye su, zo su ma su shiga ɗakin su buɗe ƙungiyar su, su turo da maganganu saɓanin abin da aka faɗa. Kuma an samu wasu wai dattawan arewa, tsinannun arewa dai, marasa albarkar arewa dai, wanda ba su da kishi, ba ku da kishin kanku, dabbobi, ba ku da damuwa, ba ku tunanin mustaqbal ɗinku. Muna nan akan wannan ra'ayin. Yawan mu da ƙuri'ar mu ta kai dole sai an amsa mana abin da muke buƙata. In ba yi ba kuma za a gani a ƙasa.
Kawai abin da muke so, ku ba mu haɗin kai, kuma mun tabbatar za ku ba mu haɗin kai. Duk wanda zai kawo rashin zaman lafiya a ƙasar nan, ya cutar da mu, wallahi ba mu goyi bayansa ba, wallahi ba za mu goyi bayansa ba. Ai abu tana hannunmu ko za mu yi iyayenmu bayan mun gaya wa Allah. Haka ƙarshen saƙon shine, don Allah ku nemi mutanen kirki shiga siyasan nan tun yanzu, ku taimaki yaranku masu tasowa, 'yan boko, masu addini, wayayyu, ku taimake su, ku yi haƙuri. Dole an shiga siyasa za a ga abin da ba a so, amma an shiga ne don a samar da gyara daidai gwargwado. Kar ku yaƙi 'yan uwanku. Gama garin mutum ɗan uwanka in ya shiga, kakkai faɗa da shi. Raguwar jam'iyya ba faɗa ba ne. In wancan jam'iyyar ta ci, mu ne. In wannan ma ta ci, mu ne. In ba na yin waccan, kan na faɗa da ita. In ba na wannan, kan na yaƙe ta. Dan duka 'yan uwanmu ne a ciki. Suna nan sun kafa nasu, suna nan suna shiri, ko kuma sun bar ku nakun da kuka kafa ko nakun da suke so su yi, an haɗa ku kuna yaƙa su, kuna zagin su, kuna cin mutuncinsu. In kuka karya su.